أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله السميع العليم. اللهم صل على محمد وآل محمد كما صليت على إبراهيم وآل إبراهيم. اللهم بارك على محمد وآل محمد كما باركت على إبراهيم وآل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna magana dangane da wannan ibada, rukuni cikin rukunan musulunci, ibada ta azumi, wanda a jiya bayan bishara da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam da muka buɗe da shi, da kuma abin da ya kamata a tattala a shiga cikin Ramadana da shi, jiya mun yi magana akan abubuwa muhimmai guda biyu waɗanda suke cikin Ramadan. Na ɗaya, kasancewar azumin Ramadana ibada. Na biyu, abin da ake buƙata a kiwata a cikin wannan ibada ɗin. Kowace ibada da Allah Maɗaukakin sarki ya shar'anta ta ko manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya shar'anta ta, tana zamowa ibada ne bisa waɗannan ƙa'idojin na ibada. Da haka azumina da azuminka, azuminmu baki ɗaya, idan muna son samun lada sai ya cika waɗancan ƙa'idoji da suke zamowa ibada. Na farko, ya zamo umarni ne na Allah subhanahu wa ta'ala, kamar yadda malamai suka fitar cewa umarni yana fa'idantar da ibada, koko ya zamo labari ne wanda labarin na yabo shi kuma yana nuna wannan ibadar abin so ne a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ya ba da labarin wani aiki yana yaban masu aikin, to yana nuna ibada ne wannan aikin kuma Allah yana son aiki. Allah ya yi umarni da wani aiki yana nuna ibada ne wannan aikin kuma wajibi ne a yi wannan aikin, ko kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya umarni da shi yana nuna wajibi ne a yi aikin, sai in an samu wani dalili da yake iya sauke shi daga matsayin wajibi. To kenan shi azumin Ramadana wajibi ne ga umarnin Allah da kuma umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Umarnin Allah, mun karanta faɗin Allah, ya ayyuhal ladhina amanu kutiba alaikumus siyam kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Cewa an fardanta azumi ga waɗanda suka yi imani da Allah subhanahu wata'ala, kamar yanda al'ummatan da suka zo kafin al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam su ma an fardanta musu yin azumi, sai dai irin azuminsu kaifiyarsa da tsarinsa zai iya shan bamban da irin azumin al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To in ana buƙatar lada, to ba za a iya yin azumin ba sai an yi kuma yanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya shar'anta shi. To shar'antawar kuma ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na farko shine mutum ba zai azumi a wani watan ba Ramadan ba da niyyar Ramadana kuma ya samu lada. Wannan shine sharaɗin farko, saboda Allah Maɗaukakin sarki cewa yi wa man shahida minkum ash-shahra falyasumhu, wanda ya halarci watan yana mai lafiya mazaunin gida to ya azumce shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce sumu li ru'yatihi, ku yi azumi saboda an ga watan Ramadana, wa aftiru li ru'yatihi, in za ku sauke azumi ku sauke azumin saboda ganin watan Ramadana. Ashe yana nuna cewa akwai wani lokaci ko akwai wani wata da sai ma an ga watan sannan za a yi azumin. To kuma in an tashi yin azumin, yayi kamata azumin ya zamo ba shi da ƙa'ida, ba shi da tsari? A'a, kwanaki ne ƙididdigaggu, kamar yadda Allah Maɗaukakin sarki ya ce ayyaman ma'adudatu, wasu 'yan kwanuka ne waɗanda aka taskance su, an ware kwanukan da a cikinsu ne ake buƙatar a yi wannan ibadar. Kenan ita ibada tana da zubi, tana da tsari, tana da adadi. To kuma ta zamo karɓaɓɓiya, to sai ta cika wayannan tsarin. Na farko, ya zamo ita ibadar an yi ta ne da niyya saboda Allah subhanahu wata'ala, kamar yadda Allah ya ce wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlisina lahuddin. Ashe ita ibadar Allah ba umarni aka yi da ita a yi ba, sai in an sa ikhlasi dan Allah ake nufin ayi.
Da za ka ɗauki azumi don dole, ko don jin tsoron wani, ko don kunyar wani, ko don ka a ce ba ka yi, ko don kaza, to kana neman ladanka ne wajen wanda ka sayawa ko ka kunyatawa, ko kuma kake jin cewa ka rufa masa, ko kuma kake jin nauyinsa, amma ba a wajen Allah ba. Kenan shi azumi ana yin sa ne a neman lada a wajen Allah subhanahu wata'ala. Shi isa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya sanya azumin ka'idarta akwai neman ladan, sai ce man sama ramadana imanan wa ihtisaban, wanda yayi azumin ramadana bayan shi yana da imani ga Allah subhanahu wataala, sai ce wa ihtisaban, kuma yana nema cewa Allah ya bashi lada. Ashe ana yin azumi ne dan neman lada a wajen Allah subhanahu wataala, ba ana yi ba ne dan ya zama maka gallaga cewa kawai an matsa maka, an tursasa maka, kana jin bacin rai, kana jin ba daɗi. A'a, ana yi ne dan neman lada a wajen Allah. To shi kuma neman ladan ya yake? Ba yankewa ake cewa kawai yanzu ni nayi azumin na haka kawai dole ma an karɓa, dole ma ina da lada, ba haka ake yi ba. Shi ana bauta ma Allah subhanahu wata'ala ne rahaban wa ragaban, ko ragaban wa rahaban. Ya zama an yi bautar ana kwaɗayi cewa Allah zai iya karɓar wannan, ana fatan Allah ya karɓa, sannan me ana kuma jin tsoron kada a yi abin da Allah subhanahu wata'ala zai ƙi karɓar wannan ibada. Idan mutum ya cika wannan sharaɗin, ga kwaɗayin neman lada a wajen Allah cewa Allah zai karɓa, ga tsoron kuma kada ya yi wani abu Allah ya mai masa da wannan abin, to sai Allah ya karɓa. Don kamar yadda idan mutum ya cewa yana yi kawai ba za a karɓa ba, ko yana yin dole ne a karɓa, to wannan ya yi wa kansa ibada ba Allah maɗaukakin sarki ba, domin shi Allah ba a yi masa dole a wajen ibada. To haka wannan ibadar ta azumi take. Sharaɗi na biyu shine bayan ikhlasi, to ya zama akwai niyya a ciki. Ikhlasi daman Allah ka nufata, to sai ya zama akwai niyya, ba gam da katar akai ba, ka ƙulla. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya hana a ƙulla niyyar azumi kafin a tabbatar da ganin watan Ramadana. Kenan niyyar ba za ta yiwu ba sai an cika sharaɗi, an ga watan, sannan a yi niyyar ɗaukan azumin Ramadana. Ita kuma niyya mahallinta a zuci yake, sai ta jadidi. Malamai sun yi maganganu dangane da niyyar azumin Ramadan, cewa idan kai niyya yanzu a ranar farko ko a daren farko da ga wata, kai niyyar azumta, tunda watan ake azumta ba wata kwana ko rana ba, ka ce watan zaka azumta baki ɗaya, to niyyarka tana nan ta tafi har zuwa ƙarshen Ramadana, ba sai ka sake niyya ba. Amma idan da rashin lafiya za ta same ka, ka ajiye azumin, to lokacin da ka warke za ka ɗora azumi, sai ka yi me? Sai ka sake niyya. Ashe da haiza za ta same ta, ta ajiye azuminta, lokacin da ta yi tsarki za ta ɗora azumi, sai ta sake yin niyya. Ashe da zai zama tafiya ta same ka ko ta same ta, sai ta ajiye azumi saboda tafiya, idan an dawo daga tafiya ko an sauka a inda aka je za a ɗora azumi, sai an sake ɗora niyya. Wannan shine abin da ake buƙata, saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mana innamal a'mal binniyya, su ayyuka suna cika ne, ana karɓar su ne idan aka yi niyya a cikin su. To wannan sai an yi wannan, ka samu ikhlasi, sannan kuma me, sai kuma ka yi niyya wannan azumin. Abu na uku da zai sa azumi ya zamo karɓaɓɓe shine azumin ya zama ya samu mataba'a ga bin tafarkin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, shine ya cika sharɗoɗi da yanda manzon Allah ya koyar, kamar yanda sallah take cewa sallu kama ra'aytumuni usalli, kamar yanda aikin haji yake khudhu anni manasikakum, in za ka yi aikin haji ka riƙa daga yanda manzon Allah ya yi, in za ka yi sallah ka yi yanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya haka azumi shi ma sai ka yi irin yadda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya yi. Shi yasa ya kafa ka'idoji a wajen yin azumin irin nasa. Daga ciki manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa fasul siyamina wa siyam ahlul kitab akal suhur. Bambancin azumin mu da na Yahudawa shine cin sahur. Ashe a azumin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam akwai yin sahur. Yin sahur ɗin nan sunna ne. Kana son azumin ka ya dace sai ka kwaikwayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wajen yin sahur. Shi kuma baka da zabi, abin da ake buƙata ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya shine yin sahur ɗinsa tsakanin alfijir da lokacin da ake kamewa, ko hudowa alfijir da lokacin da ake yin sahur, ya zamo wasu 'yan mintuna ne, ba cikin dare can ba ka yi farkon dare ka ce in na yi na gama.
A'a, jinkirta yin sahur ɗin ya kai ƙarshen dare shi ma sunna ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai wajen buɗe baki, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ba al'umma ta ba sa gushewa da alkhairi matuƙar suna gaggauta yin buɗe baki, ma'ana da rana ta faɗi kenan sai a yi. Saɓanin wanda suke ganin cewa ba za su yi aiki da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Ga Alƙur'ani ya ce ya azumi, amma ba su san lokacin da sun tashi yi sai su ce ai Allah subhanahu wataala ce ai thumma tumu siyam ila al-layl, ku cika azumi zuwa dare. Ba za su iya cin abinci ko su sha ba lokacin da rana ta faɗi, sai su bari sai tsakar dare, sai sun shiga cikin dare. Saboda me? Ba sa bibiyar sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wannan sai zama ba su da lada na wannan azumi. Da haka duk lokacin da muke wannan ibada ta azumi, abin da zai taimake mu waɗannan abubuwan da sauran ibadu: niyya, ikhlasi, azumin kuma ya dace ko ibadar ta dace da koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Haka in muna buƙatar wannan lada na wannan ibada ta azumi, dole ne mu ɗora shi akan wannan ma'auni. Kullum mu dinga bibiyar menene niyyar mu. Wancan abin da nace na niyya tana fitowa daga lokacin da kai niyyar azumin farko har zuwa ƙarshe, to amma kuma ikhlasi yana bambantawa. Malamai suka yi magana suka ce idan ka ƙulla niyyar ka tun farko zuwa ƙarshe sai ya zama wani abu na riya ya shiga, to duka azumin naka ya ɓaci. Tunda riya tana ɓata aiki, Allah ba zai karɓi aiki ba sai idan an yi danshi, mukhlisina lahuddin. To idan riya ta shiga cikin niyyar azumin farko, to har ƙarshe azumin ya tafi, ko a'a iya wannan na farkon ne azumin ya shiga? In an sha ruwa gobe kuma ka ƙara yin wata niyyar, ya tsarin yake? Insha Allah sai mu ci gaba da tattauna akai don ya zama azumin yana nan akan tsarin koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kar ya zama mun yi ibada kuma mu samu lada a cikin ta ba. Fatan wannan tattaunawar ta zamo mu auna kanmu. Ramadana ne ya shige ka ko kai ne ka shige Ramadana? Shine abin da muke so a ƙarshe mu zama. Ramadana ya shige ka ko kuma kai ka shige Ramadana. Allah ya ba mu lada, ya karɓa mana, ya sanya mana a mizani. Allah subhanahu wataala ya amince da mu, ya yarda da